A wannan karan zan yi magana akan soyayya kamar dai yadda na saba. Amma wannan soyayya ce ta musamman wacce take wajibi a kaina, a kanka, a kanki, a kan kowa da kowa. Ita ce soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajibi ce akan dukkan musulmai, kai har da ma kafirai. Shi yasa ake so ka koya wa ɗanka soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun yana ciki. Zan yi mana magana akan yadda ake koyawa yaro soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun kafin ya zo duniya, amma sai nan gaba idan mun sake samun lokaci. Ka tambayi kanka, shin kana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ba zan ce ko ba ka son sa ba, domin kuwa dole ma kana son sa. Ko kafirai da kake ganin su suna son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙiyayyar kafirai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wai suna yi masa ne ƙiyayya a matsayinsa na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, suna yi masa ƙiyayya ne saboda ya zo musu da addinin Musulunci. Shi kuma addinin Musulunci ya saba da muradin ransu, ya saba da abubuwan da suke so. Addinin Musulunci ya hana su caca, shan giya, zagi, hassada da dai duk wani abubuwa waɗanda suke abubuwan ƙi ne, addinin Musulunci ya hana su. To shi yasa suke ganin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya kawo musu abin da zai ɓata musu abin da suka taso tun iyaye da kakanni suna yi. To shi yasa suke yi nuna wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙiyayya. In tabbatar muku da cewa kafirai suna son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har suna suka sa mai wanda ake cewa Al-Amin, wato amintacce. Suna ɗauko kayansu su kawo mishi ajiya saboda tsantsar amanar da take tsakanin kafirai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafin nan bari in bamu wani tarihi. A lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fara isar da saƙonsa, sai mutanen Makka suka ruɗe da jin maganarsa, wato Alƙur'ani. Saboda Alƙur'ani zance ne wanda yake da tasiri, wanda yake shiga zuciya. Sai wasu daga cikin suka fara cewa, anya wannan ko ba boka bane ba? Bayan haka sai suka fara zargin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da cewa ai ba komai ne yasa yake haka ba sai son mulki. Sai suka tura Utbata bin Rabi'a gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya je ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai yake ce masa, mutanen Makka sun zauna sun ga wannan abin da yasa kake yi ba komai bane ba sai son mulki. To idan mulki kake so, ka zo za mu naɗa ka shugabanmu, zai zama na kai ne babba, kai ne shugaban kowa. Suka ƙara cewa kai, ai abin da yasa yake haka ba komai bane ba sai son kuɗi. Suka ce to shikenan, idan kuɗi kake so ka zo za mu tara maka dukiya wacce tafi kowace yawa mu baka, ya zama na kafi kowa kuɗi a garin Makka. Suka ƙara cewa ai ba komai yasa ba sai son aure. Suka ce to idan auren kake so, ka je ka ɗauko duk kowace ‘ya ce kake so a garin Makka wacce take tafi kowa daraja, ka je ka tattaro aurenta, mu kuma za mu aura maka ita. Duk fa sun yi haka ne saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kawo musu addini. To kaga ƙiyayyar kafirai ga Annabi ba suna yin ta bane a matsayinsa na Muhammad ba, suna yin ta ne saboda ya zo musu da addinin Musulunci, ya ce su kaɗaita Allah shi kaɗai, su daina bautar gumaka. Tambaya ta ta gaba shine, shin kana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? To zan faɗa maka wasu alamomi waɗanda za su nuna maka cewar eh, da gaske kana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.